Bawan Allah, gwamnatin jihar Kano ta ba da sanarwa cewa a daidaita sahu guda 100,000 kawai take buƙata a Kano. Ita kadai za ta ma rajista. To idan kai ya kasance ka zo a cikin wanda suka samu rajista ko kuma wanda bai samu rajista ba, shin za ka nemi wani sana'a ne ko kuma dai ya za ka yi?
Eh, zan nemi wata sana'ar in duba in ga in koma, amma ina fatan cewar mai girma gwamna muna neman alfarma a gurin shi da taimakonsa ya rangwanta mana wannan kuɗin domin mu samu da yawa, mu samu mu dan shiga cikin lissafi. Amma gaskiya yanzu ma duk inda ka je biyan wannan kuɗin za ga gurin a cike, sai a ce ma network, network, network babu. To amma waɗannan matsalolin ya kamata cewar a duba fa duk fa wannan harkar ta sana'a nan ta matasa ce, ko ba haka ba? Yanzu idan aka ce ba an samu kaina a cikin wannan ba, to fa gaskiya wannan abubuwan da yake faruwa a baya da ake gudu, harkar daba, harkar waye, ƙwace da waye da kwacen wayoyi da waye da sauransu, duk fa za mu iya tsintar kanmu a cikin wannan lamari.
Hakan yana nufin baka ba da goyon baya akan wannan rajistar da za a yi ba kenan?
Gaskiya ban ba da goyon baya ba a kansa.
Inda Allah yi rayuwa, ba zai yiwu mutum ya zauna ba sana'a ba, domin sana'a wani abu ne wanda yake muhimmi na cikin rayuwar ɗan adam. Tilas ne mutum ya yi sana'a. To amma tunda ita gwamnati ita take da wuƙa, take da nama, kuma sai abin da take so za ta yi, ai za ta iya cewa ma ta hana mu wannan sana'ar, duk da cewa akwai jama'a da dama a ƙarƙashin mafi yawancinmu. Yanzu kamar ni misali, ina da 'ya'ya kamar mu guda 12, kuma ina da mata. To kin ga misali idan ban samu damar yin wannan rijistar ba, kaga shi kenan dole zan saura, kuma mashin ɗin nan ba na ba ne, wani babban al'amari.
To baba, hakan yana nufin ka ba da goyon baya akan wannan tantancewar da za a ma 'yan adaidaita ko kuma baka ba da goyon baya ba?
Ai ita gwamnati ba shawara take nema ba, ba ta neman shawara, sabida sun sha giyan mulki, kuma shi mulki ɗin nan mai karewa ne. Ina Fir'auna, ina Hamana, duka waziran Fir'auna sun tafi. Kuma a nan ƙasar mun yi Abacha, mun yi Babangida. Abacha Allah ya karɓi kayansa, Babangida kuma ina nan gahi kaman baya nan. Duba abin da Babangida ya dinga juya 'yan Najeriya lokacin da yake, har ce masa muka yi Maradona a lokacin da yake yin mulki.
Ba zai iya isar jama'ar Kano ba, guda 100,000 ya yi kaɗan. Don haka za mu shiga wani hali na ƙaƙa na kayi. Saboda gaskiya tsakani da Allah, mutanen da suke cin abinci a daidaita sahu sun haura 200,000 ma da ake magana. Kuma idan an rage su sun dawo 100,000, tsakani da Allah sun wa jihar Kano kaɗan.
Kana nufin dai a daidaita sahu guda 100,000 ya ma 'yan Kano gaba ɗaya kaɗan?
Ya yi wa jihar Kano kaɗan. 200,000 ma da ake cewa ya yi wa jihar Kano kaɗan, bare 100,000.
Hakan na nufin kai baka ba da goyon baya akan wannan tantancewar da za a yi na 'yan adaidaita ba?
Za a iya tantancewa, amma ya kamata a ce sun haura 200,000 ma akan abin da ake, ba ma magana 100,000 ba. Don 200,000 ya yi wa jihar Kano kaɗan. Za mu ringa tafiya a ƙafa.
To kenan kamar inda kake da inda za ka zo a ce an yi wannan tantancewa, ya kake ganin tafiyar ka zai bayar?
In so sai dai wani lokacin ka yi tafiyar ƙafa.
Mu dai a matsayinmu na fasinja muna buƙatar a ce ƙoƙarinmu ma a ƙara, amma ba a rage ba.
Kana nufin kenan
Mu dai a yadda muke fahimta, a yanayin zamantakewar da muke da su dai, mu a haka muke fahimta.
Kenan kana nufin ba a yi adalci akan wannan
Gaskiya a haka, in dai an yi haka ba a yi adalci ba, mu a buƙata ta.
To kana buƙatan kenan gwamnati ta janye ƙudurinta na tantancewa?
Yau wani ina buƙatar gaskiya gwamnati ta janye ƙudurinta na wannan, in dai akan talaka ne, wadda dan talaka da take yi, in dai dan talaka ya amfana ne, muna buƙatar cewar a bar shi a haka kamar yadda yake.
Sunana dai farko Abdulaziz Lawal Kawo Lambu, kuma ni ne chairman na ƙungiyar Mu Taimaki Juna Tricycle Association Bata by Coca-Cola.
Ok baba, to a matsayinka na ciyama na 'yan adaidaita sahu, gwamnati akan sanarwar da gwamnati ta yi na cewa tana buƙatar 'yan adaidaita sahu guda 100,000 wanda za ta tantance, kuma haka yana nufin iya su kaɗai ne za su yi aiki a jihar Kano.
To kai a matsayinka na ciyaman ɗin 'yan adaidaita sahu, ya kake ganin wannan abin zai kasance?
Eh to, alhamdulillah, abinda ita gwamnati ta ce za ta yi, ai babu wanda ya isa ya hana ta. To amma in muna buƙatar gwamnati ta kula da wasu abubuwa guda biyu zuwa uku. Wannan 100,000 da ta ce za ta tantance, wannan za ta iya yi, amma fa akwai matsalar da su mahaya wannan mashin na keken adaidaita sahu da za su iya fuskanta. Domin za ki duba, musamman in kika zo da yamma ko da safe za ka taho kasuwa ko za ka je wani wuri, sai ka ga cewa ma rububbin hawan mashin ɗin ake.
To baba, a matsayinka na ciyaman, kana ganin hakan ya dace a tantance ko kuma dai bai dace ba?
Eh, ya dace a tantance, amma a kula da wasu abubuwan. Ai ba za ka hana gwamnati ta tantance abin da ta ga za ta yi ba, tunda dukkan mu zaman doka muke yi.
To kana nufin 100 dai yayi kaɗan in ma tantancewan za a yi, ya ƙara kenan?
100 ya yi kaɗan.